Saboda shedan ba zai bar mutum ba, kuma kowa ya san magana na haka yi da ka shiga sallah shi kenan. Eh, to ka gani ko in ce aka roƙa Allah, na gode, Allah saka da ne, ai na tuna da kuɗi yake. To ba malam ya san tun da shedan ya yi alƙawari zai lulluɓe ɗan adam da waswasi, to haka za mu ta rayuwa. Ya ce wala udillannahum anil haqqi bil waswasati wala umanniyannahum, kuma zan sa musu buri. Ba abu mai ban takaici a rayuwa, ɗan uwanka ko babanka ko maƙocinka ko abokinka ko ɗan uwanka ya mutu yanzu nan, gashi kuna rufe shi, amma kana lissafin baɗi. Ko ka ce maka Allah ya yi mana Allah laifi ne ya ɗauki rayuwarsa yanzu, da kai kake cewa in Allah ya kai wa baɗi, kila ma ana makamantar kafin ta kana waya, to ku bari mu dai sa nan da wata ɗaya, eh, ko wata 2 insha Allah, ko ka to a dai bari zuwa na tinna kaza insha Allah. Ga mutum ci a gadon asibiti, amma yana cewa zai ci zaɓe nan da shekara 2 mai zuwa, tun da ran da gidansu ne, ko ba haka ba? Yana kwanci a gadon asibiti ba, bai san inda yake ba, sai da juya shi ya mira shimala, bai san dama ba bisa hagu, amma yana magana zai ci zaɓe shekara 2 nan gaba mai zuwa. Saboda Allah, shaidan bai yi nasara ba. La udillannahum wala umanniyannahum, ya ce zan sa musu guri na tsawon rai. Kullum ɗan adam shi yana ganin zai kai gobe ne, wanda ya mutu shi ya ja, shi yana nan sai an bayan idi zai je wurin kaza. Mutum nawa ne aka kwanta da su? Mun sallar janaza wani ce da dare, an yi fira da shi an gama. Kila an karɓo rigar sallah, kila ba a karɓo ba. Ga su nan ba iyaka, ba za ka iya misali ba. To saboda haka alƙawari ne na shi ya ce ai ulqi qulubihim, zan jefa musu buri dulal hayati, na tsawon rayuwa. Wa Allah ba'asa, kuma zan sa musu a zuciya su riƙa ganin kamar tashin kiyama ƙarya ne. Wala hisaba, kuma zan sa musu a zuciya su riƙa ganin kamar ba za a yi hisabi ba. Wala amurannahum, kai sai na ba su umarni, fala yubattikunna azana al'ami, sai sun yanke wato kunnuwan dabbobin su. Wa fa'ala zalika bil baha'im, ko ila zalika bil baha'im da ya ce ma ja'ala Allahu min bahirati wala sa'ibati wala wasilati wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi kaziba. Ko to a nan sai jefa makafirai wani cabbi, in suna da dabba ta haifi mace, ta haifi mace, ta haifi mace uku, ko na hudun sai ta haifi namiji, to wannan namijin ba za a ci shi ba, ya zama Allah, ba za a ci shi ba, sai a yanke shi, kuma ba za a riƙa fita kiwo da shi ba, sai da a kawo mashi abinci, kuma ba za a riƙa hawan shi ba, sai da ana da buƙata a je gaban shi kawai a faɗa. Shi ne kake ji ma ta Allah min baqiratu wala sa'ibatu wala wasilatu wala habin ɗin nan, saboda tsabar jahilci irin na kafiri. Kuma ka gani shi yana ce fa wala amuran nan fala yubattikunna azana lam, sai sun yanka kunnuwan dabbobin su. Kuma ga nan ya sake cewa wala amuran nan, zan umurce su, fala yugayyiruna halqata, su canja addinin, su ce ma ba haka ba ne. Ba gashi an canja Taurat da Linjilan ba? Kai alƙawari ne a Qur'ani, Allah ya alƙawari kawai, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Shi da ba za su samu sa'a ba. Yace zan umurce su canza halkan lahi, shine addinin Allah, bil kufri, da kafirci, wa ihlali, su halatta ma harrama Allah. A ba muna nan ne muke ji an kai majalisa ba kwanan baya a ƙasar nan namu da muke da musulunci, cewa ana so a ƙoƙari a tabbatar da auren jinsi, namiji aure namiji, saboda tsinan cewa, ko ba haka ba ne? Ai aikin shedan da yake so ya fito fili, kuma wanda za su sa hannun musulmai ne, su kiyaye Allah da zai bi kowa har ɗakin shi, hakan gado. In kana hakan gadon da kaje ka siyo a Dubai, Allah zai biyo ka kwaɓe ka. An gane ko? Wala amuran nan fa ne gonna har Allah, shine ihlal ma harrama Allah, haramta abin da Allah ya halatta, ko kuma haramta abin da Allah ya halatta. Wa man yattakhidhi shaytana, wanda duk yake yarki shaytan waliyan a matsayin ya tawallahu, shine masoyin shi da umarnin shi zai bi, wa yudihu, kuma yake bi shi, min dunillahi, ba Allah yake bi ba, gairihi, wato wani Allah, wannan faqad hasira, wato yayi asara, husranan mubinan, asara bayyinan bayyanan ne, li masirihi ila nari, domin duk abin da yi a banza zai tafi, zai koma ya kare shiga cikin wuta ne, al-mu'abbadati alaiha, wanda yake in ya je kuma ba zai fito a cikin sa ba. Na'am, ya an ja shi. Ya'iduhum, shedan na ma mutane ya adam wato alkawari na tsawon rai. Kai Allah kai rayuwarka da ya mutu, baka ji an ce ulsa ne kashe shi ba, kai kana da ulsa ne? Baka ji an ce kansa ne kashe shi ba, kai kana da kansa ne? Ko baka ji an ce asma yake yi ba, kai kana da asma ne? Allah kai rayuwarka. Ko ba ka muke ba? Sai dan uwan mai mutu, ko mutu ya ga cewa ai cuta kaza ne, ko heart attack, ai kai baka da heart, ko ai ya samu paralysis ne kwanan biyu, aka ce maka kai ba za ka samu paralysis.
In rayuwa na hannunsa ne, baya hannunsa. Wa yumannihim, kuma yana sa musu nailul amali. Manzo na.